Nan muka tsaya jiya, muka ce a forex history. Wannan forex history zan ba ku, zan dan tura muku material sai ku dan dudduba. Mu we are after the application. Ba lallai ba ne wai mutum in ka siya mota dole ka zama injiniya. So application ɗin muke damuwa mu, alkhairin kai shine history da sauransu dai. In ka samu leisure time ɗinka sai ka ɗan karanta. So sannan za mu san a yau ɗin menene structure na forex market, sannan za mu san who are the participant a forex market, sannan kuma menene a forex pairs. Su ne abin da za mu fara da su a yau. So wannan game da history, kamar yadda na gaya muku, wannan kamar summary ne game da haka, kuma zan ɗan tuturo muku da material sai ku ɗan dudduba sosai at your own leisure. So za mu fara da menene forex market. So forex market aka ce the place where currencies are traded or exchanged for one another. Shine kawai forex market ɗin. Kuɗi ne, kuɗaɗe ne na ƙasashe, kamar yadda kuɗaɗe ne na ƙasashe, kamar yadda a baya na yi muku bayani cewa mutum zai fita ƙasar waje zai yi siyayya, yana buƙatar kuɗin wannan ƙasar. Amma dala ita ce kamar uwar kowane kuɗi a duniya. Ko World Bank idan za ka ajiye reserve, akan ajiye shi da dala ne ko gold da dai sauransu. So yana da matuƙar tasiri a dala kenan a duniya. So it is the world's largest financial market. Ita kuma forex market, a dukkan waɗannan kasuwanni da muka zayyano su a jiya, forex market ita ce take gaba da kowane kasuwa. Me yasa? Saboda ita ce kasuwar kuɗi, kuma dukkan ragowar kasuwannin duk suna ta'ammali ne da kuɗi. So ko me za a yi dole sai da kuɗin, to kuma dole sai da forex market. To ta hakan ya sa forex market ta zamanto a gaba da kowanne. So daily market, daily turnover na forex market. So wannan kaman ɗan summary ne na game da daily turnover na forex market. Kaman as at 2000, as at 1998, forex market turnover aka ce is 1.7. Sannan as at 2005 ya increasing zuwa 2.2 trillion fa na dala, ba wai naira ba. So turnover, kamar misali capitalization na rana na wannan kasuwar shine. So ana nan kuma a sa 2007 sai da abin nan turnover ɗin forex market ya kai 3.5. Kun ga abin kullum haɓaka yake daɗa yi kenan. So a sa 2011 ya koma 4 trillion, 2015 ya koma 5 trillion. So kaga idan za mu iya kwatanta tsakanin 2015 zuwa yanzu, kaga akwai tendencies ya iya koma kamar yadda mutane yanzu suke faɗa 7 point something dai trillion US dollar. So in fact babu wata kasuwa a dai iya, bari in ɗan yi muting ɗin wannan abu. A dai iya fahimtar masana, babu wata kasuwa a duniya wacce take da jari irin wannan a duniya sai dai forex. To kaga forex waje ne wanda idan mutum confirm ya san abin da yake yi, waje ne na wanda zai dinga samun alkhairi. Common kasuwanni namu ma na nan Kano ko Lagos ko manya-manyan garurukan Afirka haka, idan let's say ga Dangote ga sauransu haka, ana ci a samu da sauransu, kuma duk da hakan in aka kwatanta arzikinsu ma ko ɗaukar hanyar wancan bai yi ba. Kuma alhamdulillah mutum in ya shiga ya jajirce yakan samu alkhairinsa, ballantana kuma ya jajirce a forex. So gaskiya, to be frank, mutum yana da kyau mu ba wa kanmu lokaci mu fahimci wannan abun. Kuma kasancewan wannan kuɗin da kuke gani kamar over $7 trillion daily turnover ba abu ba ne mai wahala, kuma mutum a rana ma ka shige ta dala ɗaya ta gagare ka. Me yasa? Saboda baka fahimci ya za ka yi kasuwancin ba. Idan ka shiga sai ka kana ta faɗuwa. To saboda haka yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar tasiri mutum ya tsaya Ya karanci kasuwar, ya san yadda take aiki. So sai market geographical distribution na kasuwar. Yana da kyau ɗanka wanda zai kasance forex trader ko kuma global financial marketer ya kasance ya san ta yaya kasuwan take kasancewa, misali from one geographical zone to another. Saboda an ce mana forex market ana trading ɗinsa ne 24 hours. To tunda 24 hours ne, ta yaya yake gudana? So hakan zai sa mu gane a wane lokaci ya kamata mu iya trading, wane lokaci ne kasuwa take zama at peak, wane lokaci ne kuma kasuwa take zama dull haka. So ta hakan zai sa mu saka shi a cikin strategy ɗinmu na trading. Kaga a nan wajen idan da zaka lura, zaka ga chart ɗinmu ya nuna mana kusan 37% na global financial market, more especially forex, ana trading ɗinsa ne a London section. Idan aka ce London section, shine zone ɗin da ya haɗa da Europe zone haka gaba ɗaya zuwa America, zuwa England ne dai, duk gaba ɗaya wannan section ɗin su ne Europe zone. To suna ɗaukan kusan 37% na kasuwar. Daga nan kuma sai Tokyo. Ita kuma Tokyo tana ɓangaren Asia, duk wayansu Asian country a wannan lokutan. Tunda misali an raba section ɗin ne, zan mana bayani nan gaba a hankali, kuma zan nuna mana yadda za mu iya mai detecting ɗin lokutan, mai linking ɗinsu da local time ɗinmu. Session uku ne: akwai Asian section, akwai London section, akwai American section. So Asian section su ne suka hada da kamar su abin nan Tokyo, su Switzerland, a su Australia da su New Zealand da dai sauransu. Su kuma ɓangaren London su ne suka haɗa kamar London ɗin, su Europe da dai sauransu, duk za mu zo mu yi. Amma nan muna so mu gane geographical distribution ɗin abubuwa ne. So New York kuma ɓangaren America kenan tana da 19%, sai Europe tana da 8%, sai Switzerland tana da 2%, sai Australia tana da ita ma 2%. So the rest of the world kuma sun ɗauki 10%. So haka abubuwan ya ke ta tafiya. So akwai market operation cycle shi kuma. Kamar yadda tun a baya muna tare da Allah? Na ji kamar an samu problem. Yanzu ya koma normal? Masha Allah. So network. So the forex market is a global market. Mun san haka tun a farkon zangon karatunmu. It has no physical location, kamar yadda na gaya mana tun a farko. It operates 24 hours a day. Wannan shine zai baka lokaci, ko da kai ma'aikaci ne, kana da lokacin da in ka dawo gida zaka iya yin trading, ko kai trading da daddare, ko kai trading da rana, ko kai trading da yamma. It depends ga yadda strategy ɗinka ka zayyana. To idan ka zayyana kuma ka zama very disciplined, kai sticking to your rules and regulation, don Allah da sai ka ga cin nasara na zuwa. Sannan kuma ana trading ɗinsa na 5 days a week, tun daga Monday har zuwa Friday. Kasuwar takan fara buɗewa ne kamar ƙarfe 11 ranar Lahadi da daddare take buɗewa, sannan kuma takan yi closing ne ranar Juma'a da ƙarfe 11 na dare. Ranar Asabar kenan kaga babu trading, sannan some part of ya yake da suna a Lahadi shi ma ba a trading. So akwai market operation cycles ɗin, ga time frames ɗinsu. Misali a nan shine ɓangaren Sydney, kamar gabashin duniya kenan, ɓangaren su Asian country. So ta nan kaga ƙarfe 11 na dare kenan, kamar ranar Lahadi kasuwa take fara buɗewa. Idan ta buɗe za ta ci gaba da tafiya a ƙarfe 10, Wannan GMT ne, kaga mu a local time zai zamanto 11 kenan. I'm very sorry ban gaya muku ba. Akwai dole ka fahimci GMT calculations, ko da yake akwai technology da za mu yi amfani da shi wajen ba sai mun ta stressing ɗin kanmu ba. So 22 hours nan yana nuna mana ƙarfe 10. So a nan kuma Nigerian time zai ba mu kaman ƙarfe 11 kenan. Sai ƙarfe 11 duk ana cikin Asian session kenan. Ƙarfe 12 shi ma cikin Asian session. To a wannan lokacin kuma nan wuraren kamar su Australia da New Zealand ne kenan, shine kamar ɓangaren Sydney da dai sauransu. So a nan kuma sai Tokyo ta shigo a kamar ƙarfe 12 na dare kenan. Tokyo kuma ita kuma za ta shigo. Kaga kasuwanni sun haɗu sun zama guda biyu kenan. Kaga kasuwanni sun zama guda biyu kenan. An gane? Kasuwanni sun zama guda biyu, ga yankin Asia na kamar su Australia da New Zealand da dai sauransu wanda suke wannan zone ɗin, sannan kuma ga Tokyo ita ma ta shiga da ɓangaren su China da dai sauransu dukkansu har zuwa ƙarfe 6 AM kenan. To da ƙarfe 6, ƙarfe 7 da za a shiga, to a wannan lokacin misali a ƙarfe 6 Sydney ta ƙare, akwai raguwan lokacin Tokyo da su China da dai sauransu har zuwa ƙarfe 8 na safe. So a wannan lokacin kuma misali lokacin da muka shiga ƙarfe 8, lokacin da Tokyo take kullewa, a wannan lokacin kuma London section take buɗewa, European zone kenan. Ita kuma za ta ci gaba da cin har zuwa ƙarfe 1 na rana. An gane? Muna magana ne akan GMT a nan wuraren. So a nan har zuwa ƙarfe 1 na rana, lokacin da kuma American section zai faɗo, zai shigo kenan. So a wannan lokacin kuma za a ci gaba da cin kasuwa, za a ci gaba har zuwa ƙarfe na tsammani 5 na yamma kenan. So a wannan lokacin, no, ƙarfe 6 na ƙarfe 5 nan 4 kenan, ƙarfe 6.
Ƙarfe 4.
Yawa, ƙarfe 4, ƙarfe 5 ko? Yawa.
Ƙarfe 4, ƙarfe
So zai kasance an bar American session kawai a kasuwa. So fahimtar wannan lokutan zai iya taimaka mana mu iya sanin cewa ba fa 24 hours mutum zai zauna a gindin kwamfuta ba yana trading. Dole akwai lokutan da zai je ya huta, ya yi business ɗinsa, ya yi waɗansu abubuwansa, shi ma ya zo ya ci gaba da kasuwancinsa haka. So kuma akwai wasu advantages da a matsayin mutum na ɗan kasuwa, overlapping. Kaga a nan misali Asian time sun yi overlapping da a irin wannan Tokyo da Sydney. Sannan a nan kuma akwai shi ma overlapping tsakanin Asia da London. Sannan more especially a wannan zone ɗin, ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 4 ɗin, wannan overlapping ɗin ya fi armashi a kasuwa saboda major financial abunan areas na duniya su ne kamar London da New York, kamar yadda muka gani a baya. To kasancewar haka, a wannan session ɗin kasuwa takan zama highly liquid. Za ka ga kasuwa tana motsawa sosai yadda ya kamata saboda 'yan kasuwa 'yan London da 'yan America duk sun shigo, ana ta cin kasuwa. So har lokacin da 'yan London za su janye su bar 'yan America. Sannan kuma kaga ƙarfe abin nan, that's 21 hours. So America kuma tana rufewa, sai Sydney kuma ta buɗe. To abin da ke ta faruwa kenan for 24 hours kullum, with the exceptions of Saturday and Sunday. So market structure, ga yadda structure ɗin kasuwan take kasancewa. Na farko akwai level na intermarket. Ko a nan local bank ɗinmu suna yin interbanking kenan. So wannan at global standard kenan. Wayannan manya-manyan bankunoni ne, kamar assumption ɗinmu shine kamar manya-manyan bankunoni ne na duniya, su Citibank, su Barclays Bank, su Bank of England, Bank of, ga su nan manya-manyan su ne suke transacting isu isu junansu. So mu kuma retail traders ba mu da daman shiga direct, dole sai mun nemi brokers. Brokers su ne kamar dilolinmu Da za mu zuzzuba kuɗaɗe a trading platform ɗinsu mu shiga, su taimaka mana mu shiga kasuwa. Shi yasa broker duk lokacin da ka buɗe account tare da shi, ya baka trading platform, kana shiga kasuwa, wannan yana rendering maka service ne. Yasa a kowane lokaci ka shiga kasuwa, zaka ga kana shiga kasuwa ka ga minus wani certain dollar a account ɗinka. So wannan shine commission ko kuma spread da yake charging ka, saboda ya baka, ya rendering maka services. To wannan shine. Sannan these are the brokers. Na ga levels na brokers su ne waɗanda in za mu buɗe account ɗin sai mun tabbatar da fully regulated. Sannan wannan su ne level ɗinmu individual. So dole sai mun je through broker za mu samu damar shiga kasuwa, amma mu yi trading kamar yadda manyan bankunonin suke trading. An gane? So akwai kuma tendencies na cewa sometimes duk abin da ke faruwa a duniya akwai insiders. So shi sa wani lokaci za ga ana sayar da signals. Wayansu za ga ƙwararru ne a game da technical analysis, wani fundamental analysis, wayansu kuma daga cikin nan ɗin ne maybe za su gano wani abun zai iya faruwa, sai ga sun sayarwa manyan kamar su irin su GT, ai duk suna trading ɗin forex market, mutane ne ba su sani ba. An gane? So irin wayannan ba wai kuma manual trading suke yi ba, za su iya siyan robot na dala miliyan 2, miliyan 5 zuwa shekara, maybe ya ba su returns na kamar sun siya na sai na miliyan 2, ya ba su returns ko da let's say miliyan 2 ko 3, aga 100% kuma more than 100% na investment ɗinsu. So duk majority wayannan commercial bank ɗin, they trade forex, amma su they do it in a different way, saboda suna da jari, za su iya siyan high frequency trading software da sauransu. So wannan shine structure. So participant na forex market. So participant at the first level akwai central banks, that's federal government kenan. Central banks na dukkan duniya, ƙasashen duniya duk suna participating in the forex market. In kaga ƙasa ko ba ta participating a forex market, to kuma sai dai mu ce ko ba ta duniya. So amma in dai tana duniya, to dole ne sai ta yi surviving the other part of the world. That's kamar yadda suke cewa open system ko closed system. So ƙasa ba zai kasance ta yi rayuwa ita kaɗai, dole sai ta yi rayuwa da wayansu ƙasashen duniya, dole sai ta yi opening ɗin system ɗinta. To in dai haka ne, to definitely central banks ɗinsu dole sai ya dinga mu'amala da wayansu ƙasashe ko kuma central bank na wayansu ƙasashe. So next level shine akwai commercial banks and financial institution. Sai kamar bankunoni, su ma suna trading ɗin forex. Kamar yanzu bankunoni nan, local bank da za su tura kuɗi zuwa China ma 'yan kasuwa, ko kuma za su tura gwamnati za ta yi wani purchases waye da sauransu, duk akan yi amfani da commercial bank ko kuma other financial institutions. Kamar yanzu issues da sanadiyan wannan COVID-19 ɗin, non-governmental organization da sauransu, duk suna amfani da commercial bank wajen warware matsalolin da yake gabansu. So akwai international and commercial bank companies, kamar kamfanoni, kamar let's say irin mu a nan gida, let's say kamfanin Dangote da yake ƙoƙarin gina refinery da fertilizer factory. Kaga duka wayannan mashinan da zai amfani da su a nan, ba a Najeriya zai same su ba, dole ya je ƙasashen waje. To dole kuɗinsa da yake da su a nan, dole ya converting ɗinsa zuwa kuɗaɗen ƙasashen wajen, watan dala kenan, sai ya je procuring ɗin irin wayannan materials ɗin kuma a shigo da su a ƙasa don a giggina abubuwan da suka dace. Sai kuma at final level mu ne kamar su abin nan speculators and individual. Mu ne waɗanda kawai muna taking advantage na ɗan irin ɗan wani canji canji kaɗan kaɗan a kasuwa mu fice. So we are the speculator. So mu canjin ɗan some pips, maybe kana targeting ɗin maybe 10 pips, maybe 20 pips, maybe 100 pips, maybe ma you may be targeting 2000 pips. So depend idan misali types of traders ɗin sun su ma sun rabu. Maybe kai scalper ne, kana targeting ɗin 10 pips, ko maybe ko kuwa you are day trader wanda za ka yi trading within 24 hours a day, ko kuma ma swing trader wanda za ka yi trading tun daga rana ɗaya har zuwa some weeks. So ko kuma long position trader wanda za ka iya trading for many maybe weeks to some months. So ya depends ga trading ko kuma in ce investment objective na mutum. So kasancewa mun fahimci waɗannan abubuwa, yanzu za mu fara harkan mu gadan-gadan.
Na farko za mu fahimci menene currency pair. Wannan watan hajar mu kenan da za mu yi trading da ita. Kamar yanzu muka je kasuwar a Kwari, menene hajar kasuwar Kwari? Kaga atamfa, textile, no, textile. Daga textile ne za a iya samun shadda, a samu yadi, a sami material da dai sauransu. Mu ma haka a nan kasuwar tamu ta forex. So daga currency pair. Kuma me yasa aka ce currency pair? Ba dama ne mutum ya siya kuɗi ɗaya kuma ya siyar da kuɗi ɗaya. Dole ne in kana da naira ka canza zuwa ko sefa ko Ghanaian cedi ko kuma euro ko pounds ko dala kafin ka tabbatar da ko ka ci riba ko ka faɗi. So haka kurin kana riƙe da naira ba za ka iya sanin cewa nairan nan tana da daraja ko ba ta da daraja ba. To dole sai ka comparing ɗinta da wani currency na duniya, more especially dala. So wannan kun ga, let's say za mu yi comparing ɗin euro da US dollar. Ita euro, kuɗin da zai kasance by the left hand side ɗinmu shine ake kira da suna base currency, wanda kuma yake ɓangaren hannun damanmu ana kiransu da suna mai quote currency. So the forex market works in pairs. To buy a currency, you sell it equivalent in another currency. To shine misali muna son mu siya euro ɗaya. To dole sai mun samu equivalent na euro ɗin nan a dala, sai mu bayar da shi mu karɓi euro ƙwaya ɗaya. Misali da a ce let me use an Excel to explain this thing furthermore. So misali in ce euro, nan kuma mu ce US dollar, USD. So idan ina buƙatar euro ɗaya, misali a kasuwa a ce in ina buƙatar euro ɗaya sai na ba da equivalent na $1, $1 1 cent. Wannan shine abin da yake nufi. Bari in ɗan ƙara girmansa. Thing is very slow, I don't know. Bari mu yi haka kawai. Yawwa. Yawwa, idan ina buƙatan euro ɗaya, wannan shine base currency. Idan ina buƙatan euro ɗaya, to dole sai na ba da equivalent ɗinsa in dollar $1.5 kafin in samu euro ɗaya. To shine abin da wannan yake nuna mana. Then the first currency in the currency pair is called the base currency. Kamar yadda na mana bayani a baya, the second currency in the pair is called the quote currency. Ta yaya za mu gane haka? Bari in sake zuwa kan chart nuna mana. Misali yanzu gashi muna kan chart, trading chart ɗinmu. Kun ga yanzu nan ga euro, EUR, ga USD. To wannan ta farkon ita ce base currency, a kanta ake buga lissafi. Shi sa aka ce base. So US dollar kuma ita ce quote currency. So idan misali na ce zan yi buy yanzu, watan zan yi buying ɗin €1 kenan. So sai in duba current price. Kun ga ga inda farashin yanzu yake currently. So idan har na ce yanzu buy zan yi, to dole a wannan farashin zan siya euro ƙwaya ɗaya. Idan kuma selling ma zan yi, zan yi selling ɗin euro, to a wannan farashin zan yi selling ɗin euro ƙwaya ɗaya. To shine abin da ake nufi da base currency da quote currency. So let's say that the market price in Euro USD is 1.13 USD. Then to buy €1 base, which is base currency, you must give $1.13 quote currency. Kamar yadda kuke gani a nan haka.
In other words, you pay $1.13 for every €1 you get. So kaga a nan wajen, misali ina buƙatan euro 10, kaga zan ba da dala 13 da dala 11 kenan da cent 30 kenan. To haka kuma idan 100 ne, haka za a yi multiplying ɗinsa. To shine currency pairs. So yanzu mun fahimci menene currency pairs. Ita currency pairs ita ce kamar hajar da za mu siya mu siyar, kamar yadda idan ka je kasuwar hatsi za ka siya masara, za ka siya dawa, za ka siya, kamar misalin ka je Kwari za ka siya textile, misali ka iya siyan atamfa, yadi da dai sauran su ne mu a kasuwanmu muke ce da su currency pair. Sometimes za ka ji an ce currency pair, sometimes ka ji an ce instruments, some ma suna ce asset da dai sauransu, amma mu popularly dai an fi cewa currency pair, saboda mu muna pairing ne a kasuwar. Ba dama ka siya kuɗi ɗaya kawai ka ce za ka ci riba ko ka abin nan. Ta yaya za mu gane haka? A nan gaba zan ɗai mana wani scenario. So yanzu kuma za mu gane, tunda mun san me hajan mu, to me rabe-raben hajojin mu? Kamar yanzu idan muka je Kwari, mun san textile ake sayarwa a Kwari. To amma duk da textile ɗin nan, ai akwai atamfa, akwai shadda, akwai yadi, akwai waye da dai sauransu. So mu ma a kasuwar mu haka ne. To mu kasuwar mu, a currency pair ɗin mu ya rabu gida uku. Na farko shine ake kira da suna major currency pair. Su kuma major currency pair su ne kaman instrument ko kuma in ce currency pair waɗanda suke tafiya da dala da kuma kuɗaɗen da suka zamanto major economic a duniya. Let me explain this thing very well to you. Misali, bari mu zo nan, bari in canceling ɗin wayan tunda mun gama da shi. Misali, dominant economic in the world, when kuɗaɗensu misali su ne wa'annan: US dollar, euro, sai Japanese yen, sai pounds, sai Japanese yen, sai Aussie, Australian dollar kenan, sai New Zealand dollar, Zealand dollar, sai Swiss franc, sai Canadian dollar. So wa'annan su ne major currencies na duniya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. They are 8 in number already. So yanzu wa'annan major currencies, a major abin nan currencies na tattalin arzikin duniya, ta yaya suke zamantowa su zama majors? Yadda suke su zama majors shine major currencies shine duk yayin da waɗannan ragowan aka comparing ɗinsu da dala, to sun zama major. Duk yayin da aka yi waɗannan guda bakwan aka yi kwatanta su da US dollar, to sun zama major. Misali, idan muna so mu samar da na farko, sai mu ce euro USD, na biyu pounds USD, sai USD JPY, sai USD, no, Aussie USD, sai New Zealand USD, sai USD CHF ko kuma Swiss franc, sai USD CAD. So kun gansu sun koma guda nawa? Guda bakwai. Kun ga sun koma guda bakwai. Wannan su ne major currencies, su ne viable economies, currency pairs na duniya. So su ne kamar yadda za ku gansu a jikin chart a nan, akwai euro USD, ga description ɗinsu, sannan kuma suna da nickname. Sometimes zai kasance wataran ku tsinci kanku a forum, online forum na forex trader. Wayansu ba lallai bane mutum ya ce maka euro USD, sai dai ce ma euro. In ya ce ma euro, kawai na nufin euro USD kenan. Kamar Japanese, US Japanese yen, kawai mutum zai ce maka dollar yen, to Idan mutum ya zama expert a kasuwa, madadin ya ta kira maka one letter to another, kawai zai dinga shortening maka ne. To idan kaga kamar wannan an sa cable, ana nufin pounds US dollar ne. Idan kama an sa Swiss, ana nufin US Swiss franc. So in ka kuma an sa loonie, ana nufin US dollar Canadian dollar. Idan kuma kaga an sa Aussie US dollar, ana nufin Aussie. Haka kuma Kiwi ana nufin New Zealand, ana nufin New Zealand dollar US dollar. So wannan su ne kamar nickname ɗinsu, wayannan su ne ake kira suna major currencies. So me yasa suka zama major currencies? Wayannan su ne alamu. Na farko, very liquid, they are highly liquid currencies. Kuɗaɗen ƙasashe ne waɗanda suka zamanto highly kamar ce ko sorry to say, like sophisticated economy ne wannan dole ana yi da su a duniya. Cikin second zaka ga kasuwa tana hawa tana sauka da sauransu. So akwai kuma aka ce no, not volatile. Sannan kuma su kasuwanni ne wanda kuma they are not that kind volatile. Sannan kuma hard to manipulate. Sai wayannan kasuwannin kuma manipulation a kasuwan yakan zama very hard, saboda ƙasashe ne kowace tana ta san sirrin abubuwa sosai na duniya, waye technological country ne da waye da sauransu. To ba wani wanda zai iya zuwa ce, "Let me enter the market and manipulate things." Sannan akwai tight spread. Misali an ce spread, ana nufin charges da broker zai caje ka duk lokacin da ka shiga kasuwa. Su yadda suke cajin su kenan. Duk lokacin da ka shiga kasuwa zaka ga certain minus a cikin account ɗinka, maybe depending ga lot size ɗinka. Misali in kana tafiya da one lot size ne, sai ka ga misali depending kuma ga broker, kamar broker da zan yi introducing ɗinku, duk lokacin da ka shiga da one lot size za ga minus $7 ne. So amma wani broker za ga kana shiga ga minus $30 da so, ko $14 ɗaya haka. So shine kamar spread. Wani lokacin kuma commission suke caza. To depending ga dai types of account da mutum zai buɗe. Amma kasancewar musulmai, za mu buɗe Islamic account ne wanda ba ruwanmu da irin interest, ko kuɗinmu ya kwana za a ƙara mana interest ko kuma za a janye wani percentage daga ciki. To insha Allah as time goes by duk za mu yi bayanin haka dalla-dalla. So na biyu su ne ake kira da suna crosses. Mun fahimci menene majors yanzu. So yanzu za mu je ga crosses. Su kuma crosses, bari mu koma can baya mu ɗan sake mana wani bayani. Su kuma crosses, idan aka cire dala, misali a cire dala, so idan wa'annan kuɗaɗen isu isu aka yi kwatanta su da junansu, aka comparing ɗinsu, kamar misali bari in ɗan yi wani abu a nan kaɗan. Misali in zan fara da euro, zan zo in ce euro, euro GBP. Misali in ce euro JPY, in ce euro Aussie, in ce euro New Zealand dollar, in ce euro Swiss franc, in ce euro CAD. So wannan kaga cross kenan, kaga an kwatanta su isu junansu kenan. So ya kamata a ce su zama adadin wani number ko 7 ne su ma. Yawa, eh, za su zama 7. Amma ta ina ɗayan yake? Kaga ga ɗayan nan a cikin majors, an gane? So idan kuma muka zo ɓangaren, let's say pounds, shi ma pounds haka za mu yi, za mu zo mu sa pounds GBP, sai mu ce mene? JPY. Me yasa ba za mu ɗauki abin nan ba? Saboda na farko gashi nan a nan, na farkon ne gashi nan a nan wajen. To saboda haka ba zai tafi da a euro ba. Sai mu zo mu ce GBP, GBP Aussie, sai GBP NZD, sai GBP CHF, sai GBP CAD. Gani? To na ragowan yana nan, gashi nan, in ka ɗauko shi ka saka a nan, to zai abin nan. Sai a no, eh, ga ɗayan kuma nan, to shine zai completing ya zama shi ma guda bakwai. To haka za a yi combination and permutation, duk sai ya samar da za ka gansu da yawa. To amma wannan abun yana Na ɗai mana ne mu gane yaya broker suke configuring ɗin currency pairs, amma ba wai mu ne za mu je mu zayyana ba. Idan ka je trading platform, already gashi nan a cikin trading platform. Misali nan ma sai zan zo in ce view. Idan na zo view, zan zo symbol. Kun ga nan symbol, kun ga ga su nan magana ne, kaga forex major. So wannan minor abin da suke nufi, suna nufin crosses kenan. Wani broker zai sa ma minor, wani kuma ya sa maka crosses. So yanzu ka danna nan za ka gansu, ka gansu nan 1, 2, 3, 4, 5, 6. So wannan akwai tendency ya yi su ne alphabetically. In kana so ka ɗauko, ya saka wannan ƙwaya ɗaya a cikin minor, kaga New Zealand kenan. In dai baka gan sun cika ba, babu New Zealand kenan. To sai ka koma cikin minor, sai ka ɗauko ta. Yana can under N, ya bi shi ne alphabetical, kun gan shi nan. So wannan shine abin nan ɗin. Misali yanzu gaba ɗaya wannan zan iya ciccire su ma, although wannan mun ɗan yi wayansu aikace aikace a kai. Ina da wani target ne a wannan kasuwar. Yawwa, yawwa, ga wani target. Akwai wani target da na ɗana tun jiya, to kuma abun ma ya riga ya shige daga nan na so dama sauransu. So anyway, we shouldn't be greedy. Bari mu bari mu kai stage ɗin da za mu abin. So wayannan su ne crosses kamar yadda na yi mana bayani a baya, haka suke, haka jerin su yake da dai sauransu. So me yasa suka zama crosses? Number one, sai aka ce less liquid than majors. Wayannan sun zamanto tunda ita dala a ko'ina a duniya in ka je ana yin ta. To yasa dole idan aka kwatanta dala da kuɗaɗen waɗansu ƙasashe, musamman industrialized economic ɗin nan, sai ga kuɗin yana hawa sharp sharp, yana kuma sassauka haka da sauransu. To amma idan isu isu ne, kaga an ɗan rage zafin abun kenan a kasuwa. To yasa suka zama less liquid than majors, sannan more volatile. Kuma a kowane lokaci za ga cewa volatility ɗin kasuwa yana up and down dai sosai. Sannan easy to manipulate. Su kuma waɗannan akan iya manipulating. Me manipulation ne a forex market? Ba wai zuwa za a cutar da kai ko something like no. Idan ka fahimci kasuwa, to ba wani zancen wai wani zai zo ya manipulation maka kasuwa. Bari nuna muku yadda manipulation yake a kasuwa. Bari mu je wannan gold ce. Na ga an yi wani ma, yauwa, ga wani manipulation da aka yi a gold. Ok, sautin baya fita sosai ko? Na ganin network ne. Bari in ɗan ji daga gare ku. Wannan ya fita, Alhaji ya fita. To, hello?
Na'am, ina jin ka ne.
Yauwa, na kaman sautin yana ta ɗan rawa ko?
Yana yin kiwo.
Yauwa. Amma dai muna tare ko?
Muna tare, ban san ko Alhaji ba.
Ok, ga shi Alhajin ma shi ma yana ƙoƙarin shigowa.
Ok, to.
Yawa, kaman ya shigo shi ma. So Alhaji, muna tare ko?
Eh, network ina ne ya tafi kawai.
Ok, to bismillah. So kasuwar dai is too dull, amma dai notwithstanding, technically, as a technical trader, za ga kasuwar tana tafiya normal yadda ya kamata. So yawa, na ce ina so nuna muku yadda ake manipulation a kasuwa ba? Yawa. Bari in ɗan yi muting ɗin. Yawa, kaman ga chart ɗin gold nan. Wannan kun ga base currency a nan gold ce.
Quote currency kuma US dollar ne. So kun ga kamar yadda nake muku magana manipulation, manipulation ba wani abu bane kawai ga waɗanda ba su fahimci kasuwa bane. Sometimes irin major banks ne za su yi ƙoƙarin nausa farashi, su nuna kamar farashi zai ɗauki wannan direction ɗin. Sai an gama sakankan cewa 'yan kasuwa sun shiga kasuwa, suna tunanin cewa kaga yadda wannan kasuwa ta yi wutsiya haka, an gane wannan chart ɗin ya yi wutsiya haka, candlestick ɗin. So mutane sun shishiga, sun shishiga, su kuma direction ɗin kasuwa ashe ba nan ban. Sai ga bayan an gama shiga, sai ga kuma kasuwa ta zazzago, ta canza direction. To wannan shine kaman manipulation ɗin da ake yawan yi a kasuwa. To kuma if you are a very good technical trader, duk wani manipulation ko da zai zo, zai zo ma da sauƙi ne. Wannan ma yana da sauƙi, wannan manipulation ɗin. Akwai wani, bari in ɗan dudduba a baya gani, duba a baya, ko da yake wannan bari in duba a cikin nan ko. Yawwa, ka kamar nan wajen. No, bari zan duba wani wanda zai fi baku good impression. Akan ɗan ɗau lokaci kafin ka ga manipulation ɗin ya faru. So bari mai da shi daily in gani ko zan samu a daily. Yawwa, ka kamar nan wajen, kaga a nan wajen akwai tendencies na cewa mutane da yawa sun yi assuming tunda kasuwar ta taho a uptrend, kasuwar ta taho a uptrend, an gane, ta ɗan taho, ta yi kaga higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, aka ɗan yi correction mai ɗan tsawo, sai aka yi break out. To mutane akwai tendency suna tunanin kasuwa za ta ci gaba da tafiya, sai aka ta shiga kasuwa, ana ta shiga kasuwa, kawai lokaci ɗaya sai manya-manyan bankunonin masu ƙarfin jari kawai sai su nausa farashi, sai kaga farashi ya karye. Ka gan shi kawai, kaga ga ainihin tafiyan nan. Anan an yi wasan kura da mutane, ana tunanin kasuwar ci gaba ta yi, sai aka zo finally a nan wajen aka ɗan kasuwar ta ɗan wani zigzag a nan, ta ɗan wani zigzag. To finally kuma ta yi break out, ta ci gaba da tafiya. To wannan shine kamar market manipulation da sometimes za ga ana zancen manipulation ba wani abu bane can. Kawai in ka fahimci kasuwa duk zaka iya ganewa. In ma za an kama ka a cikin manipulations ɗin, to dama kana da money management, so stop loss ɗinka zai iya fitar da kai har ka jira ka ga me zai faru a kasuwa kuma. To shine. Sannan su kuma har ila yau suna da wider spread. Charges ɗin da broker zai yi wa major currency, idan a nan ne, idan can $7 ne, to a nan za ga ya caje ka let's say $10 ko kuma ma something more than that, saboda illiquidity na kasuwar compared to major currency. So na gaba su ne exotic currencies. Exotic currencies su kuma, bari in koma baya can in sake ƙara mana wani bayanin. So su kuma exotic currency, yadda ake ana samun su shine kuɗaɗen duniya waɗanda ba waɗannan ba, duk wata ƙasa waɗanda ba waɗannan ba, idan aka kwatanta su da dala, to sun zama exotic currency. Kamar misali a ce US dollar NGN, kamar a ce US dollar a kwatanta ta da kuɗin Najeriya, to ya zama exotics. Kun ga ba sa cikin major abin nan currency. Subhanallah. Misali a zo a ce, sannan a ce misali US dollar Mexican peso, misali a ce US dollar, a ce Singapore dollar. Su duk wa'annan they are just exotic currencies. Amma akwai kuma certain currency wanda yanzu suna emerging, suna shiga cikin crosses. Kamar ina tsammanin Singapore dollar ma tana ɗaya daga cikin wanda is an emergent economy wanda ta shigo cikin wa'annan. So duk dai haka range ɗinsu yake. So misali kun gan su nan, euro, Turkish lira da dai sauransu, duk ga su nan. US dollar, Hong Kong dollar, US dollar, US dollar, Danish krone da dai sauransu. So wayannan suna ake kira suna exotics. To me yasa suka zama exotic? Shine a features ɗin su zama number one shine they are very illiquid.
Kuɗaɗe ne wannan suna da wuyar sha'ani a kasuwa kafin ka ga sun motsa a kasuwa. Kamar yanzu misali ka shiga chart ɗin US dollar Nigerian naira, to kafin ka ga ya motsa akan ɗau lokaci. To kuma lokacin da zai motsa kuma wani lokaci a samu matsala, sai ga ta ya wani zare, ya wani ja. Yanzu kamar currently ana sayar da dala 400 and like 70 something ko 60 something zuwa 70 dai haka. So zai ga ya jima a wannan range din, unlike yanzu da let's say bari mu je kan chart ka ga yadda major currency suke mummotsa. Ka gani? Ka gani? Kaga yana ta motsa. Inda yanzu kaga yana, ka gani, yana dan mummotsa. Ma yanzu ma kasuwan is dull ma fa a haka kenan, is dull a haka, ka gani? So inda naira abun nan ne, duk da dai wannan broker baya trading din naira, da za ka gan shi very dull, sai ga kasuwar ta tsaya, sai an ɗau wani dogon zango kafin abu nan. To yi sa aka ce musu dai a exotic currencies. Sannan very volatile. Me very, very volatile? A lokacin ko da aka samu misali motsawar kasuwa, za ka iya ganin kasuwa ta yi wani zare, ta miƙe. Kamar misali Najeriya, mu mun dogara da kuɗin shigan mu ta crude oil. Major source of our revenue is crude oil. So yanzu misali aka ce ɗanyen mai yayi daraja sosai, yanzu yanzu za ka ga dala ta karye sosai a kasuwa, ta yi wani wawan karya. So idan kuma aka ce misali ɗanyen mai ya abin nan ya karye a kasuwa ne, to yanzu yanzu za ga dala kuma ta yi daraja, naira ta karye da sauransu. So very easy to manipulate. Kuma sannan kuma kasuwa ce wacce za a iya manipulating ɗinsa at any time. So saboda rashin abin nan cin kasuwanci da wayannan kuɗaɗen a duniya. Sannan huge spread. Me yasa ya zama spread? Wannan kasuwa tamu ta forex ana kiranta suna leverage market. Me leverage market? Saboda mu individual trader, gaskiya in babu leverage ba yadda za a yi mu iya trading a wannan kasuwa. Zan yi bayanin sa nan gaba daki daki. To saboda haka akwai leverage da broker ka zai iya baka ka shiga kasuwa. To tunda zai baka leverage, kaga akwai tendencies na cewa yana buƙatar maza maza ka ci kasuwa ka dawo masa da kuɗinsa. So idan ko aka samu aka san haka, to yasa tun kafin ka shiga kasuwa, kana shiga kasuwa kai assuming zai caji spread ɗinsa. To kuma in kai trading da exotic, za ga ya kwashi, let's say in a major ne za a caji dala 7, in a wannan ne za a caji ka dala kusan 40 nan take da sauransu. To shine. So we are done with forex introduction class. So now we are moving to shares. Hello, muna tare ko?
Muna tare, malam.
Yawa, za mu iya ci gaba.
Mm.
Masha Allah.
Eh, ƙwarai kuwa.
So kamar yadda na gaya muku tun a baya, wannan kasancewan ana dunkula sunan ne a ce forex, amma ka je wajen broker za ka ga abubuwa iri-iri wanda za ka iya trading da shi. Za ka iya trading ɗin forex ɗin, watan currency market, za ka iya trading ɗin shares na kamfanoni daban-daban a duniya, za ka iya trading ɗin cryptocurrencies wanda ma zai muku bayani a nan waje, za ka iya trading ɗin su indices, derivative da dai sauransu. To hakan ya sa duk wanda zan koya wa forex nakan ɗan yi guiding ɗinsa kaɗan daga cikin waɗannan abubuwan. So number one shine za mu san why issue shares, ta ake issuing ɗin shares, kamfanin take sakan shares, why invest in shares, then stock exchange, za mu san stock exchange, sannan indices, sannan za mu san bull and bear market in Allah yarda. So shares. Why shares? In order to start a new company or expand an existing one, you need capital. Company use various sources for that capital. Na ɗaya shine kamar kamfanin Dangote, kamar yadda na yi magana a jiya, kamfani Dangote ba shi kaɗai ne yake da mallakarsa ba, kasancewar kamfani is public limited liability company.
So akwai majority, hatta ni mai magana ina da interest zan iya zamantowa ɗaya daga cikin mamallakan kamfanin yayin da na siya shares a wannan kamfanin. So abin da zai sa yake sa Dangote ya zamanto shine shugaba a wannan kamfanin, saboda shares ɗinsa ya rinjaye na kowa da 51% and above. To shi sa ya zama haka. To duk kamfani, ko sabo ko existing company, yana buƙatar kuɗi, to yakan zai iya bi duka irin conditions ɗin da ya dace yadda zai iya ya samu a shares ɗin, watan subscribers kenan daga public. So the owner can use their own money. The company can borrow from a bank or other people. So hanyoyi biyu ne dama. Idan kuma misali kamfani yana da yalwataccen kuɗin da zai juya, to ba sai ya nema daga wajen public ba, wajen al'umma. To amma idan ya kasance yana da certain percentage amma kuma yana buƙatan ƙari daga wajen public, to dole sai ya nema in form of shares kenan. So the company can issue and sell shares to investors. To duk wanda ya sayi shares kuma a kamfani ya zama investor na wannan kamfanin kenan. So the advantage of raising capital through shares is that you don't have to pay back the money or pay interest to the investors. So one thing shine idan mutum ya sayi shares, kamar yadda na faɗa ba, ya zamanto part of the company. So sannan abinda mutum yake expecting at the end of the declarations na profit na wannan kamfanin, which is kamar misali profit bayan an cika retained earning, so yana expecting in dividend. So kuma time to time wannan shares ɗinsa za ga yana hawa yana sauka depending ga viability na wannan kamfanin in terms of management na wannan kamfanin, technological da technology da wannan kamfanin ya embracing da dai sauransu, da kuma government policy, da kuma even social abuna responsibility da kamfanin yake rendering, da kuma international connection na kamfanin da dai sauransu. To duk wannan abubuwa suna determining. A matsayinka na abunan trader, dole ka ɗan sassan waɗansu abubuwa na game da wannan kafin ka share shares ɗin kamfani. So the stock market or stock exchange is simply the place where shares are traded. So inda ake zuwa kawai a siyi shares ko a sayar da shares shine stock exchange. Kamar mu a nan Najeriya muna Nigerian Stock Exchange. Idan mutum really yana son ya siye shares ne na kamfanin Dangote ko kuma kamfanin BUA ko kamfanin kowane kamfani dai a nan. So definitely me ya kamace shi? Dole je nemi broker wanda zai ɗora shi a layi ya siya manually kenan mu nan, tunda har yanzu ba su yi automating ɗin abubuwan ba. So amma at international perspective nan misali muna zaune a nan da ku, za mu iya neman broker a internet. Muna so mu sayi shares ɗin, let's say Facebook ne ko Google ne ko Amazon da dai sauransu. Ta wayan mu ko ta kwamfutar mu za mu iya neman broker, mu register da shi, mu yi validating ɗin account ɗin mu, mu saka kuɗi kuma mu sayi shares ɗin. Nan da ɗan wani lokaci kuma mu siyar mu cire riban mu. So shares of listed company like Apple and IBM are traded in a stock exchange like the New York Stock Exchange. So a New York Stock Exchange su ne kamar su ma kamar yadda muke da Nigerian Stock Exchange, su ma haka America suke da nasu. Akwai ma Chicago, akwai duk dai suna nan da dama a can. Sannan kuma ɓangaren London su ma suna da, duk wata ƙasa da za ga suna da nasu su ma. So za a iya siya ko a siyar ta intanet provided ka samu broker. Exchange used to be physical location where dealers used to meet, but modern markets are switching to online trading. So kaga kamar misali a Nigerian perspective da nace mana mostly is like manual system da dai sauransu, dole ka ji ka nemi broker, location ɗinsa waye da sauransu. Although yanzu technology yana shigowa, ana ƙoƙarin a making abubuwa su zama online, amma duniya ta riga ta ci gaba. Kai kawai anan za ka iya searching ka duba ka ce ina neman broker a London waye, ina neman broker a New York, ina neman broker a Tokyo da sauransu. Ka yi rijista da shi, ka tura bank abin nan proof of your address, proof of your identity. Bayan ka ya ma proving ɗin account, kawai sai ka tura kuɗinka ka siya, ka jira zuwa wani lokaci kuma ka ga yadda hali zai kasance. Amma ba da ka mutum zai ba, dole sai ya tsaya analysis ɗin menene ke zai iya zuwa ya zo.
Kar ka je ka sayi shares ɗin da sai ka ɗau lokaci kafin ka samu fara samun dividend ɗin. So although most stocks are traded through an exchange, trading can also take place off exchange or over the counter via the CFD. So abin da ke faruwa shine mutum zai iya zuwa ya samu broker at a particular location, kamar yadda a nan Kano za ka je location ɗin ka neme su, ko kuma za ka iya neman su over the counter. Misali kamar irin brokers ɗinmu da muke register na forex, su ma suna ta'ammali da irin wa'annan abaibaɗe. To za ka iya register da su kuma ka duba shares ɗin da ka ga cewa tana appreciating yadda kamata, ka shiga ka siye ta. So akwai kuma stock market index, ko kuma ce indices. Indices summarize the performance of major groups of stocks. Kamar yadda a jiya na fara mana magana, akwai indices na stocks. Kamar jiya da yana fara citing ɗin example game da kamfanoni kamar su Dangote, su BUA, su Sokoto Cement, su Ashaka, su waye da sauransu. Za a iya ɗaukan individual index na kowane kamfani, sai a haɗe shi a samu abin nan a total average ɗinsu. To wannan shine zai zauna ya zamanto kamar index. Zai a iya cewa misali Nigerian company, ko a ce 30 Nigerian company indexed. So aka su ƙasashen waje duk suna da irin wa'annan abubuwa ɗin. To shine zaka ji sometimes zan ce bari in yi trading in index kaza, bari nuna muku shi a trading platform ku gani. So na zo kaman view nan, so in ce symbol. So kun ga index, indices, in ka shiga ciki, so gashi nan, ka gan su nan, muna gani dai ko? So ka kaman jiya da nake cewa DAX, kun gan su nan. Idan na zo nan na danna, already yana ma ciki. To sai in zo nan na danna nan, zan buɗo su. Sai in ɗan kama nan ɗan buɗe sosai don in gan su da kyau. Sai in ɗan kama wannan ruler in ɗan jata, ɗan jata har sai na kai wuraren su index ɗin. Kun gan su nan? Kun ga wannan yana nuna mana UK 100, kamfanoni guda 100, index ɗinsu na UK. So na yi ƙoƙarin buɗe. Yadda na yi na buɗe shine da na zo nan na danna, sai in right click a jikin keyboard ɗina, sai in zo in ce chart window. Mun ga na buɗe. In na gama zan iya rufewa. So kun ga wannan yana nufin US Wall Street 30 index. Wannan yana nufin kamfanoni 30 a America, index ɗinsu kenan. So currently za ka iya duba ka ga me kasuwar take ciki. Bari mu je higher time frame mu gani. Ka currently kasuwar dai tana uptrending ne. So amma akwai tendency tana ƙoƙarin reaching supply zone, ko kuma in ce resistance level. Kaga akwai tendency farashi ya yi ta ƙoƙari over the period ya shige wannan level ɗin, ya kasa. Tun a wace shekara ko a wane lokaci? Kaga 2000 2020 January farashi ya kai wannan level ɗin, ya kasa fasawa, sai ya sauko ya dawo. Kaga a still January dai. Sannan a 2020 ɗin February price ya sake hitting ɗin wannan point ɗin, amma ya kasa. Kaga sai breaking ya sauko ƙasa sosai. To tun daga wannan lokacin kuma farashi ya ci gaba da tafiya. To kaga yana heading to that direction. So yanzu akwai tendencies, maybe akwai tendencies na farashi zai iya reaching ɗin wannan level ɗin. To in ya reaching wannan level ɗin, akwai tendency wani abu, abin da ya faru a nan ya iya faruwa a nan, saboda an ce history repeat itself. So za mu iya zuwa misali a nan wajen mu duba mu gani, mu ga how many pips za mu iya targeting a tsakanin wannan tafiyar zuwa nan. Mun ga kama muna targeting ɗin kusan 900 and something pips. So a daily chart kenan. Abin da nake nufi da daily chart, kowane candlestick, wannan abubuwan ana kiransu da suna candlestick. Kowane candlestick yana forming ne within, idan ka sa daily a cikin within one day, kaga wannan within one day wannan ya forming, wannan within one day, even wannan ɗan ƙaramin within one day. Wanda ka ganta ta faye tsawo, to akwai transaction sosai a wannan ranar. Kaga kamar wannan an yi selling ɗin me wannan DE ta ya yake da sunan US 30 ɗin.
A wannan rana an yi selling ɗinta sosai. So wayanda suka sayar sun samu alkhairi sosai, wanda kuma suka yi buy sun yi asara a ranar. So a wannan ranar kuma ya nuna cewa buying aka yi. So wannan korayen da za ku dinga gani yana nuna cewa kasuwar tashi take, jajayen kuma kasuwar ƙasa take yi. To kamar yanzu a nan kaga jajayen a nan sun ɗan fi rinjaye, hisa ta yi ƙasa, nan kuma kaga korayen su suka yi tasiri, hisa kasuwar ta yi sama. So haka nan wajen kaga jajayen su suka fi tasiri, hisa kasuwar ta yi ƙasa da sauransu. To insha Allah in muka zo technical analysis za ku fahimci abubuwa sosai na game da wannan. So har misali wannan target ɗin da muke ƙoƙarin mu bayar, sai mu dawo ƙaramin time frame mu ga yaya zai iya kasance a ƙaramin time frame. Koma mu ci gaba da karatun. So wannan shine index ɗin. So sai aka ce it is calculated by finding an average price. Kaga yadda ake samar da index kenan. By finding an average price from the price of the stock within the group. So za a yi grouping ɗin company kamar yadda na gama Dangote, BUA da wa. Ina citing ɗin local company ne saboda mu fi fahimta a kai. So za a nemo average ɗinsu. Sai aka ce the Dow Jones 30 index is calculated using the closing price of 30 of the biggest company in the US stock exchange. To akwai Dow Jones 30 index shi ma wannan nan gaba za mu samu, za mu iya trading ɗinsa. So yadda ake samun wannan shine ana samun average ɗin kamfanoni ne guda 30, a ɗauko average ɗinsu. Aka ce the UK, kamar wanda muka buɗe yanzu kenan, the UK 100 is an average of 100 shares in the UK exchange. Nikkei shi kuma, shi wannan na Japan kenan, shi kuma kamfanoni ne guda 225 ake ɗaukan average ɗinsu. That's from 200 and shares in Japan kenan. It represents the general performance of the market. So wannan zai nuna mana general performance na wa'annan kamfanoni a wannan ƙasar. To wannan index ɗin shine zai bamu wannan indication cewa shin suna performing yadda ya kamata. Kaga definitely in suna performing yadda ya kamata za a samu alkhairi. Idan kuma misali za a samu alheri in the sense that wanda ya buying zai samu. Idan kuma ba sa performing yadda ya kamata, kaga wanda ya selling shine zai samu alkhairi a gare su. Me misali selling? Selling shine idan shares ɗin ko kuma index ɗin baya daraja yadda ya kamata, so kaga ƙasa zai dinga yi, kamar in this scenario. Bari mu ɗan shiga chart mu gani. Kun ga kamar a nan wajen, ai let me je in je kan UK. Kaga UK 100 daga nan wajen har zuwa nan karyewa ya ta yi. To wanda misali ya lura ya gano cewar akwai tendency na ciwon kasuwa za ta iya karyewa daga nan, kaga farashin sai ya selling maybe somewhere around nan wuraren. Misali a nan wuraren ya selling, aka gama wannan zigzag ɗin da shi aka ci gaba da tafiya, kaga duk alkhairi zai samu. Amma wanda ya buying with expecting yana tunanin cewa za ta ci gaba da tafiya, kaga zai samu matsala a kasuwa kenan. So it represents the general performance of the market and can be traded as a whole instead of buying each individual shares. So shine ba sai ka je ka ce wani sai na Dangote iya Dangote ba, no, zaka iya haɗe su general ka sai index ɗinsu. So now muna zamu yana da kyau mu fahimci menene bull, mu fahimci kuma me bear market. The stock market represents a constant battle between buyers and sellers and reflect positive or negative price movements. So wannan kasuwa tamu, kamar yadda kuke gani a chart, sama take yi tana yin ƙasa. Kaga a nan wajen ta yi ƙasa, yanzu kuma tana ƙoƙarin yin sama. So abin da ke ba, so duk lokacin da farashi karyewa yake a kasuwa, to kasuwan za mu ce tana bearing, tana bear, kamar mu ce bearish market kenan. Bearish market, kasuwar ƙasa take kenan. Idan kuma kasuwa sama take yi, kamar in this case, daga nan zuwa nan, kaga za mu ce bull market kenan.
Bull market, kasuwar sama take. So su masu saya sukan siya ne saboda suna with the expectation cewar farashi tashi yake yi. To kaga za su siya low, suna expecting farashi zai hau. Yayin da farashi ya hau, kafin ya karye, kaga sai su fita daga kasuwa su cire ribar su. So a wannan lokacin kuma mutum yana da interest, zai iya selling. Me yasa zai selling? Saboda ya ga cewa farashi karyewa zai, sai selling kuma ya sake biyo kasuwa ƙasa. To shine a nan gaba duk za mu yi su practical, yanzu muna stage ne na education. To if a company is profitable at the moment and expected to make more profit in the future, the price of its shares will rise. So kasancewan kamfani tana samun alkhairi yadda ya kamata, so definitely shares ɗinsa zai dinga appreciating. Amma idan aka samu akasin haka, kamfani baya misali ba su da good management team, ba su yi exposing ɗin kansu ga technology ba yadda za su yi boosting ɗin marketability ɗinsu da dai sauransu, duk wannan zai iya kawo cikas ma kamfanin ci gaban tattalin arzikin kamfanin. So kuma ba proper human resources management, yadda ma'aikata su yi aiki yadda ya kamata dai da sauransu. To duk wayannan there are certain factors wanda idan ka zo ratio analysis za ka yi ƙoƙari ka fiffitar, ka gano shin ya kamata in siya shares ɗin wannan kamfanin ko wannan index ɗin wannan kamfanin ko kuma kar in siya. So akwai abubuwa su financial report na kamfani da dai sauransu. So a bull market is a market where the majority of its shares or indices are experiencing a rise in price. So bull kenan. Shi sa na ce maka bull market shine yayin da farashi yake tashi, wata ana samun uptrend kenan a kasuwa. Ta yaya? Bari nuna mana. Kun ga kamar wannan, me ake samu? Ana samun downtrend. Me yasa? Farashi karyewa yake saboda wani abun da yake faruwa a yankin Ingila. To shi ne sa farashin yanzu yake ta karyewa. To kun ga wannan kasuwa za mu ce is bear market. Amma idan ko sama take yi, kaga in this scenario sai mu ce me? Is bullish market. Bull market ko bullish market duk abu ɗaya ne, kaga sama take yi. So duk za mu zo a hankali, duk za mu fahimce shi yayin da za mu je technical analysis.
Ka zo a dame ni.
Hello, muna tare da ku? Hello? Hello, muna tare da ku? Okay, to no problem. So if a company is not profitable at the moment and is not expected to make future profit, its shares will drop. Kamar yadda na ɗai mana bayani a baya, akwai certain factor will be economic factor, human resources factor, environmental factor, political factor, da dai sauran even climatic factors. Duk za sa kamfani ya samu matsala. Kamar yanzu currently abin da ya faru a duniya gaba ɗaya, kaga ya affecting ɗin kamfanoni sosai a duniya. To shares ɗinsu a wannan lokacin haka ya ta abu na. In fact, irin pensioners ɗin na wayanda ake suke ganin me ke tafiya a account ɗinsu, ina tsammanin bankunoni ko kuma pension administration kukkullewa suka yi, saboda a wannan lokacin haka shares suka ta kakkaryewa. So wani in bai da ƙarfin imani zai iya kashe kansa, ya haɗiye zuciya ya mutu da sauransu. So duk irin wannan abin suna faruwa. Kaga wannan Kasancewar wani abun nan kamar annoba ce ta shigo, duk ta affecting ɗin abubuwa da yawa a duniya. So a bear market is a market where the majority of its shares or index are experiencing a fall in price, kamar yadda na riga na yi bayaninsa a baya. So now we are moving to CFDs. Mun fahimci shares, yanzu za mu shiga CFD. What are CFDs? Types of CFD, advantages, disadvantages, and examples. So what are contract for differences? Wato ake CFD ana nufin contracts for differences. C stand for abin nan contract, then F for for and D for differences. So CFDs are financial derivatives that allow investors to participate in the movement of asset price without full ownership of the asset. So wannan shine CFDs. A nan wajajen CFDs akwai abubuwa da za mu yi magana a kansu wanda suka shigo cikin harkar kamar ce global financial market, wannan da like on Islamic, kamar su binary trade da dai sauransu. So a hankali duk zan waye kuma zan ɗan nuna muku yadda suke saboda mutum ya iya kiyayewa. Oh, are over-the-counter financial derivatives that are traded through a dealer network and not through a formal exchange. Shine na wannan kamar derivatives da na muku maganar su a jiya kenan, su ma haka ake a hahhaɗa su, maybe oil derivatives, misali commodity derivatives, energy derivatives da dai sauransu. Then CFDs simulate the value of the underlying asset, which can be a one currency. Kaga kaman currency su ma suna da derivatives nasu, akwai share derivative, akwai stock market index derivative da commodity derivative. For example, when you buy one CFD of Microsoft, it is like buying one shares of Microsoft with the only difference that you don't own the share. Kaga wannan kamar like is contrary to share, stock kenan. Shi CFD, dan ka siye shares ɗin company, let's say Microsoft, wannan ba nuna maka yake cewa kai yanzu ka zama ownership na wannan kamfanin ba. Unlike stock ko in ce share can. Shares idan ka siya, kai ma ka zama owner na wannan kamfanin. To wannan shine bambancin CFD da share. All profits and losses is paid in cash and is determined by the difference between the purchase price and the selling price of the CFD. Wannan za mu yi bayanin su a nan gaba yau kamar yadda kuke gani yanzu. Misali, company ZY, XYZ shares and XYZ CFD. Misali, a nan wajen za ku ga trade open dates. Misali, wannan ɓangaren shares, wannan CFD. A ranar da aka buɗe, misali 17 waye da sauransu, sannan shares open price, misali shares ɗin an buɗe ta farashin ta $10. Sannan ka siya adadin unit 1,000. Kaga idan muka zo muka yi multiplying ɗinsu, za mu sami cash position ɗinmu, which is $10,000. Ta yaya muka samu wannan? 10 times 1000, muka samu $10,000. Sannan trade close date, aka yi closing ɗinsa. Sannan closing price, a lokacin da aka yi closing price ɗinsa, kaga ya hau da dala 1 kenan. So da aka zo aka yi, dama kana da riƙe da unit ɗinka guda 1,000, idan ka multiply ɗinsa, kaga ka samu nawa? Za ka samu dala 11,000. So profit ɗin da za ka samu, tunda ka siye ta akan nawa? Akan dala 10, wanda muka multiply ya ba mu dala 10,000, yanzu kuma ya koma 11,000. Kaga profit ɗin da za ka samu ko loss ɗinka zai tashi akan dala 1,000. So idan muka dawo kan shi kuma CFD, shi ma the same date, shi ma pricing is $10, Ka siya unit 1000 unit, kaga ya tashi akan dala 10,000. A closing shi ma ya tashi dai a hakan. Sannan finally shi ma kaga yana da dala 1,000. So abin da za mu gane a nan wajen shine duk kusan profit ɗaya za ka samu, amma one thing shine a shares nan kana da ownership, nan kuma baka da ownership. Shine bambancin su da abu nan. Sai types of CFD. Na farko akwai abin da ake kira da suna currency CFD. Shine kamar yadda muke trading ɗin misali Euro USD, Pounds USD da dai sauransu. So akwai kuma cryptocurrency, kamar kai trading ɗin bitcoins, Ethereum da dai sauransu. Akwai indices kamar US 500 index, DAX, kamar shine wannan DAX shine DE30 da dai sauransu. Akwai equity shi ma Microsoft, Apple da dai sauransu. Akwai commodity kamar su gold, su oil, silver da sugar da dai sauransu. So na biyu a ci gaba shine advantage of CFD. Profit from both rising and falling markets. Shi CFD, dan ka siya CFD, kamar lokaci ɗaya ne zaka iya shiga kasuwa kai trading ɗinka, in ya tashi ko ya sauka, at a time zaka shiga ka yi buying ko ka yi selling ɗinka, ka samu alkhairin ka ka fice da ita. So investors can trade using leverage. Sannan shi kuma advantage na wannan shine kana da daman samun leverage wanda zaka ƙara ka shiga kasuwa da shi. Sai fast execution and low cost of transactions, sai small contract size, sai no physical delivery. Ba kamar wancan ba za a ta binka da takardu na shareholder waye da sauransu. So disadvantage shi kuma na CFD shine CFD on equity have no voting right. Shine one thing, duk da ka siya CFD na kamfani, baka da wani right a wannan kamfanin. Sunan dai ka siya ne. Dai kawai target ɗinka shine riba ko asara a wannan. Sannan CFD position cannot be transferred to a different CFD provider or broker. Unlike share, wanda idan misali yanzu ka gaji da riƙe shares ɗin kamfanin Dangote, sai ka nemi wanda zai siya kawai ka siya. Amma shi CFD ka siya, kai ne ka siya kuma kai ne zaka sayar da shi. Trading with high leverage increase risk. Sannan kasancewan shi CFD, broker ka yana baka leverage. So hakan yana sa zaka iya samun high risk idan baka da proper management, money management da sauransu. Ease of asset and low capital requirements can lead to overtrading. Sannan kuma mutum idan ya zamanto yana da haɗama, lallai lokaci kaza ina so in kai kuɗi na ya kai kaza, a yau kawai ina so daga dala 1,000 in kai ta dala 10,000 saboda broker ya ara ma kuɗi, to wannan matsala ce, za ka iya samun matsala. Swap a charge. Sannan kuma a CFD ana charging swap, shine is on Islamic. Za mu yi magana sosai a baya. Hope dai muna tare dai ko? Hope dai muna tare.
Muna tare, ba matsala.
Ya, masha Allah. Alright, masha Allah. Mun ga kasuwa tana dawowa level ɗinta. Gold ɗin nan nake ta harara, ga na samu breakout. So Apple shares versus CFD. Ana so a sake daɗa bamu comparison tsakanin shares da CFD. Open price, kamar open date kai, open date da price. Misali, Apple ne za su sayar da shares ɗinsu a dala 160. Numbers of shares bought, misali muna so mu siya share guda 10. So idan aka computing ɗinsu za mu samu share position which is $1,600. So akwai commission da broker ka zai caza which is $15.
Sannan other fees kamar service fee and others, making it $5. So margin requirements, margin requirement nan gaba zan mana bayani sosai. So which is 100%. Me margin requirement a taƙaice dai a nan wajen shine abin da zaka sa ka siya wannan shares din, kuɗinka ne 100%, broker shi ba a ruwansa da kai. An gane? Shine ake nufi da margin requirement. Broker ka yana expecting ɗin 100% na kuɗin, which is $1,600. Ba wani leverage a nan. So amount ɗin shine kaga 1600 plus 15 plus 5 shine zai bada adadin kuɗin da zaka bayar. Kaga zaka bada wannan kuɗin da ka saya plus kuɗin aikin da broker ka yi maka. To shine zaka bada total kuɗin da a nan wajen. So idan kuma aka zo CFD, shi kuma the same date, the same abin nan instrument. In na ce instrument, kamar abin da zaka saya, kamar asset ɗin kenan, which is $160. Sannan lot size, wannan nan ma zan zo mana bayani akai, which is one lot size equals to 10 shares. So shi ma aka zo aka samu position ɗin, which is $1,600. So commission is free, so other charges ma free. So margin shi kuma broker ka yana expecting ɗin akalla ka bada 50% na wannan kuɗin, a 5% na wannan kuɗin shi zai cika ma ragowa. So finally idan aka yi calculating ga abin da zaka biya, an gane, which is abin nan $80, shine margin ɗin da yake expecting a wajenka. Yana expecting ɗin, kaga wannan a nan mun ce 100% zaka biya ka siya, sannan plus the charges ɗin. Amma a wannan scenario ɗin CFD ɗin, broker zai baka daman karɓan leverage a wajensa. So abin da zaka ke so ka shiga kasuwa ka siya is costing $1,600. To sai ya ce maka to dole sai ka ba da margin, kamar collateral kenan. Margin na nawa? Na $80 shine zai baka dama ka shiga wannan kasuwa. To wannan shine 5% ɗin, sai a apply ga abin da to ragowan 1520 shine zai abin nan saka maka shi as leverage. So ci gaba da wannan abin nan ɗin namu. So the same thing, rana ta biyu bayan ka siya a can wajen, so rana ta biyu wannan kaga da mun siye shi a 160, to Apple yanzu ya koma 175. So idan muka yi multiply, dama guda unit guda 10 ne, so kaga zai bamu 1,740. Sai kuma a lokacin da zaka fita ma akwai commission ɗin. So kaga commission ga waye, which is $20. So amount received a kuɗin da ka abin nan, so kaga zaka zo nan, amount ɗin da ka siyar yanzu ka samu riba da shi, zaka zo a yi minusing ɗin wannan, a yi minusing ɗin wannan. Kaga a can baya ka biya $20, a nan lokacin ma zaka fita zai sake cajin ka akan haka. So shine zai zo baka dala 1,720. Sannan profit ɗin da zaka samu, kaga wannan shine kamar kuɗin da ka siyar, wannan kuɗin da ka siya. Idan ka zo kai amma kaga wannan ka samu riban $100. Return on capital ɗinka shine $100. Kaga wannan shine investment ɗin da kai, sannan kuma ga dala da ka samu. In ka sai dalar da ka samu divide by kuɗin da kai investing, kaga zai baka 6% ka samu a wannan investment ɗin. So amma idan ka zo CFD, shi CFD misali the following day shi ma aka samu riba, aka samu farashi ya tashi $175. Sannan nan aka zo dama unit 10 ne, aka multiply, an samu $1,740. Sannan swap ɗinka, which is 5 days times 1.6. 5 days shine in ka duba date ɗin da muka yi a baya da sauransu shine. So zai ba mu 8. So order fee, which is zero. So amount received, so ka karɓi wannan da sauransu, za a yi minusing ɗin wannan swap. Wannan swap shine what is on Islamic. Misali kwanan da kuɗi ya yi a kasuwa, wani lokaci zai iya yiwuwa ƙara ma za a yi, wani lokaci rage ma za a yi. To wannan is wrong. So A nan waje idan aka yi minus, kaga zai rage da wannan. So definitely idan ka zo nan, shine kaga ga kuɗin da ka sayar, sai kuɗin kuma da ka saya, kaga kana da riban dala 132. So me investment ɗinka? Kaga investment ɗinka $80 ne, ragowan dama broker ka shine ya baka as leverage. So kaga in ka zo, kaga percentage ɗin investment ɗinka, kaga 165% kenan idan har aka samu nasara. Idan ko ba a samu nasara ba, za ka iya barar da kuɗinka instantly. An gane? So wannan shine difference between shares da kuma abin CFD. So nan kuma ɓangare ne na Bitcoin. Shi kuma mun yi na can ɓangaren wannan shares, nan na ɓangaren Bitcoin ne, CFD na Bitcoin. So shi ma kamar yadda muka yi a baya, price ɗinsa $5,000, unit ɗaya muka siya, position size ɗinmu which is $5,000, transaction fee which is $50, order fee which is $15, sai margin. To a wannan position ɗin kaga definitely mutum zai biya 100% na abin da ya siya. Kaga wannan plus wa'annan charges ɗin kenan. Wannan su ne wa'annan shine kuɗaɗen da mutum zai biya ya siya wannan Bitcoin ɗin. So kaga zai bada $5,065. So amma zai yi trading ɗin CFD na Bitcoin ne. To shi kuma nan kaga misali $5,000 shine cost ɗin one Bitcoin. So ka siya one Bitcoin, kaga zai ba mu $5,000 kenan. Sannan transaction fee which is free, order fee which is abin nan shi ma free. So margin zaka ba da 20% of this money. So kaga idan ka ba zaka ba da zaka saka dala 1,000 kenan. So mu ci gaba. So da muka zo kwana na biyar kenan ko something like that. So sai ya tashi daga dala 5,000 ya kuma dala 5,700. Kaga in kai multiplying ɗinsa zai baka nawa? Zai baka dubu bakwai a 5,700. Sai transaction fee which is 1%, kaga zai ba mu 57. Sannan withdrawal fee shi ma $17. Sai amount received, shi kaga a nan wajen kuɗin da zaka karɓa shine zaka haɗa wannan kai minus ɗin wannan, kai minus ɗin wannan, shine zai baka wannan. So definitely ga kuɗin da ka karɓa lokacin da ka sayar da Bitcoin ɗinka, ga kuɗin kuma da ka saye shi, kaga ka samu dala 561 kenan. So in kana so ka nemo percentage na increase ko kuma percentage na capital ɗinka da ka samu, so kaga za ka samu wannan profit ɗinka divide by the investment ɗinka, which is 11% invest ka samu kenan a wannan investment ɗin. So idan muka zo CFD, shi kuma shi ma the same thing, farashin ya tashi, sai aka multiply aka samu $5,007 $700. So kwana 5 swap which is very wrong Islamically. So aka samu 27.5. So withdrawal fee which is free, amount received. So kaga definitely zaka sa kuɗin da ka siyar minus kuɗin da za a caje ka na swap ɗin, to shine zai baka wannan. To wannan shine kuɗin da kai receiving. To kuɗin da kuma kai sayayyan, kaga wannan, kaga ka samu dala 600 da ɗari da 72.50. So kaga kana so ka nemo percentage of your investment, so kaga definitely a nan wajen idan ka zo kaga kana 672.50. So kuma ka yi investing ɗin $1,000, kaga instantly a cikin kwana 5 ka sami a abin nan increase na 67.25% na investment ɗinka. So wannan shine idan kana so ka yi trading ɗin Bitcoin ordinary da kuma Bitcoin CFD.